Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar fura, kashi na 22. Kawar da kanta ta yi yayin da hawaye ya zubo mata, ta yi saurin sharewa. Da kallon Anti Rukayya ta bi ta zuwa can ta ce, "Kin dai san akwai aure a kanki, bai kamata a ce kina fita babu izinin mijinki ba. Ko kuwa ya baki dama ki je wani waje ne?" Idan ta a ƙasa ta ce, "A'a, shi ne ke ƙoƙarin fita har da ɗaukar akwati? To anti, yaushe na san ranar da zai dawo, da har zan zauna ina jiran umarninsa? Baƙin ciki ne zai kashe ni kawai, ba zan zauna jiransa ba." Kallon Aisha anti ta yi tsawon lokaci, damuwa ƙarara a fuskarta ta gani, don haka ta ce, "Kenan wannan kayan da kika haɗa garin zaki bari?" Kawar da kai ce sannan ta ce, "A'a, i mana, to ina zaki je da daddaren nan? Kina jira mutane su shiga ɗaki ko?" Ɗaukowa Aisha ta suka haɗa ido sannan ta yi saurin mayar da idon ta ƙasa. Anti ce ta ce, "To wallahi kar ki fara. Na san aiki ne ya tare shi, ba wani abu ba. Sannan na taho ma baya garin. Ki yi haƙuri, yana nan zuwa, ko kuma ki shirya sai mu tafi tare." Kawar da kanta ta can gefe yayin da Anti Rukayya ta sake cewa, "Ki shirya, sati ɗaya zan yi sai mu koma tare." "Ni ba za ni ba anti, ai shi ya ma manta da ni yanzu. Dama an ce min ba zai dawo ba, kuma ko na je ba zai bari in gan shi ba." Cike da mamaki anti ke kallon Aisha sannan ta ce, "Duk wanda ya gaya miki haka ya faɗa ne kawai. Aliyu ba haka ya je ba, ni na san zai dawo, ba haka Aliyu yake ba." Kawar da kai tai sannan ta ce, "Wallahi anti haka yake. Wancan karan ma ce min yi wata 3, amma bai zo ba sai da aka kusa shekara. Haka yake, bai da alƙawari. Na san ba zai dawo ba, ko zai dawo sai na kusan mutuwa da wahala. Haka yi min wancan karan, amma ba komai, ba laifinsa ba ne, laifina ne da ban je gurinsa ba, da yanzu ina zaune lafiya da 'yan uwana cikin mutunci kamar yadda yake zaune da nashi. Ina shan wahala a rayuwata, gara min mutuwa da wannan rayuwar. Kowa ya juya min baya, ciki har da yaya Aliyu." "A'a kam, ki cire shi a ciki. Na san ranki ne ya ɓaci, kuma shi bai san halin da ke ciki ba. Ya sani. Sai da na gaya mashi ya ce min in ba su haƙuri, kuma na ta ba su har na gaji, ba sa suna, ba sa son ganina, sai dai in fita in sau abin da zan ci. Ruwan wanka kuwa sai dai in je maƙota in roƙo. Ina yin kwana 2 3 ban yi wanka ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti ta faɗa sannan ta miƙe ta miƙa wa Sadiya da ke kuka yaron. Ta koma kusa da Aisha ta jawo ta jikinta ta rungume. Ita kuwa Aisha fashewa ta da kuka sosai. Tana jin ta rungume jikin Rukayya, rabanta da ta ji an rungume ta haka ta mamanta. Ashe rungumewa ma rahama ce? Ƙara shigewa jikin Rukayya take tamkar za ta shige jikinta. A hankali Rukayya ta ce, "Aisha, ina mahaifiyarki take duk wannan abin yake faruwa?" "Tana nan a cikin gidan nan, amma ita ba ta cewa komai sai abin da su Umma suka ce. Na san ko ba ta so yadda suke min ba za ta iya hana su ba, kuma ita ma ba za ta kula ni ba, haka take tuni na sani." Jim ta yi sannan ta ce, "To ki shirya, rana ita yau zan kai ki gurin mijinki." Cikin sauri ta ɗago daga jikin anti, "Ni ba za ni gurinsa ba anti. Ai yana sane da ni ya bar ni a nan. Amma Aisha, ki masa uzuri mana." Baya ta juya wa anti tana wasa da hannunta. Gana haka anti ta ce, "Shikenan, na sani Aliyu ya laifi, bai kyauta ba. Yanzu abin da nake roƙon alfarma wajen ki, tunda ba za ki gurin Aliyu ba, ni ki bi ni ki zauna gurina, tunda yanzu in ma fitan kika yi baki san inda za ki je ba." Cikin kuka Aisha ta ce, "Anti, ba za ni ba, dan Allah ki yi haƙuri." Ajiyar zuciya anti Rukayya ce, har ga Allah ta damu da lamarin Aisha. Hannunta ta ɗaura akan gado bayan Aisha sannan ta ce, "Yanzu kenan inda Allah bai kawo ni yau ba garin zaki bari? In kin fita kin bar gida yanzu kin san hannuwa zaki faɗa ne? Haba Aisha. Shi kuma Aliyu idan ya dawo aka ce mishi ba a san inda kike ba, kina tunanin a wani hali zaki sa shi?" "Anti, ni babu abin da ya dame ni da shi. Ba halin da zai shiga, yana sane yake yin haka. Ni daman ban san shi ba a rayuwata. Tunda na san shi nake shiga cikin matsala, gashi kuma kullum ƙara gaba take, shi kuma janyewa yake. Ƙara ma mota ta take ni na mutu in huta." Cikin tsananin tausayawa anti ta ce, "Ki bar irin wannan tunanin, kuma ki ɗauke ni kamar ƴar uwarki ko ma uwa, ki maida ni daidai ne ma. Ko ban haifi kamar ki ba, kaɗan ya rage. Na fahimci kin yi fushi da Aliyu sosai, don haka mu aje zancen Aliyu a gefe. Ba ina kare shi ba ne wannan, ki bar shi a tsakaninku. Ki bi ni mu je gidana ki zauna tare da ni." Amsawa ta yi kawai don ta kula anti ta tausaya mata sosai, kuma yadda take rarrashinta da kunya ta ce mata a'a. Anti ta share mata hawaye sannan ta ce, "Kin fasa tafiyar ko?" Kai Aisha ta ɗaga, "Yauwa, na gode Aisha. Yanzu bari mu je da Khalifa a mishi wanka sai a dawo da shi. Na mishi wanka da yamma ma, anti ko za a bari da safe?" "To ai kin ban tsoro ne Aisha. Ganin nake yi kamar idan ban je da yaron ba tafiyar ki zaki." "A'a, ba inda zani anti, na miki alƙawarin ba zan je ko ina ba." "To na gode, da safe Sadiya ta zo ta ɗauke shi." Ko da Rukayya ta koma gida, labarta masa halin da ake ciki ta yi. Sosai Innawo ta tausaya wa Aisha.
Haka ko washe gari da sassafe ta tura a ɗauko Khalifa. Wanka ta mai tana zubar da hawayen tausayin yaron. Bayan ta gama shirya shi, jikin Ummi ta ɗaura shi, tana faɗin, "Ummi, ki kalle shi dan Allah, ki sa mashi albarka, ba laifinsa ba ne." Tunda Ummi ta ɗaura idonta akan yaron ta fashe da kuka. Shi ko ya ji daɗin wanka, sai wuntsula ƙafa da hannuwa sama yake yi. Sai rana aka mayar mata da shi. Tun daga wannan ranar kullum Sadiya take kai wa Aisha ruwan wanka, sannan ta ɗauko yaron a masa har suka cika kwana 5. A ranar ne Innawo ta shiga gidan ta ganta da kanta, ta sanarwa Umma gobe za a tafi da Aisha wurin mijinta Najeriya. Tana buɗe baki kuwa ta ce, "Allah ya raka taki gona." Tun a ranar Aisha ta fara haɗa kayanta. Ba wani abu mai yawa ta ɗiba ba, akwati ɗaya ta yi nata da na Khalifa. Haka take jin duk zuciyarta babu daɗi. Sai dai tana matuƙar son ta bar gidan, dan a yanzu da ta ga Umma gabanta har faɗuwa yake. Haka ma maman Sadam, gara ma Anti Murja, magana ne ba ta yi da ita, amma ba ta gaya mata baƙar magana. Washe gari ne ya kama ranar da Innawo ta ce za su tafi. Tun safe ta shirya, sai tana bala'in son ta ga mamanta. Ba gani irin wanda ta saba mata ba, ganinta take son ta yi mata ido da ido su yi magana. Duk da tana jin zafin yadda take mata, amma tana son ganinta. Sai dai ta fita sai ta ga maman Sadam na mata wani mugun kallo, wadda ta san ko ta je gaban mamanta, in dai maman Sadam na wajen, ba za ta mata magana ba. Misalin ƙarfe 6 na yamma Innawo da Sadiya suka shigo. A tsakar gida ta samu maman Sadam da Umma. Bayan sun gaisa ta ce, "Na zo tafiya da Aisha." "To, Allah ya taimaka." Sadiya ce ta shiga ta ɗauko akwatin ta fice yayin da Aisha ta fito sanye da hijabi. Innawo kuwa Khalifan ta ɗauko. Aisha kuwa ƙasa ƙasa daga ƙafar ta yi. Kasa ɗaga ƙafar ta yi daga ƙofar ɗakin. Da haka Umma ta ce, "Ki je ki sallama da mamanki." Maman Sadam ce ta ce, "A'a, ta yi bacci." Innawo ce ta ce, "I, ko tana bacci ta shiga haka." Aisha bata jira amsar su ba ta shige ɗakin. Yayin da ta samu mama kan sallaya, tsugunnawa ta yi gabanta cikin fashewa da kuka. Yayin da Innawo take tsaye saman Aisha take faɗin, "Aisha za ta tafi gidan mijinta, ki sa mata albarka." A hankali Umma ta motsa bakinta ta ce, "Allah ya ba da sa'a." Innawo ce ta amsa da amin, sannan ta ɗago Aisha suka fito tana waiwayen mahaifiyarta. Su kuwa su Umma har Aisha ta fita a gidan, maganganu suke marasa daɗi wadda ke nuna sun yanke zumunci da Aisha har abada. Sosai Aisha take ganin baƙinsu cikin ranta, ba dan mamanta da dadinta ba, da za ta iya fushi da su, da ta ce ita da gidan har abada. Gidan Innawo suka nufa, Ummi da Anti Rukayya ne a falon. Innawo ce ta miƙa wa Rukayya yaron, sannan ta nuna wa Aisha wurin zama tana faɗin, "Ki yi haƙuri kin ji ko? Insha Allahu wata rana sai labari." Aisha ta yaɗe ƙudundune cikin hijabi, sai bayan sallar magariba ta sarara da kuka. Sai dai ko magana ba ta iyawa. Washe gari sun yi sallar asuba suka kama hanya. Har tasha Ummi da Innawo suka rako su, duk da cewa babu fara'a a fuskar Ummi, amma ta musu fatan sauka lafiya. Har ma ta zuro hannunta cikin motar ta gyara ɗaurin hular Khalifa, tana faɗin a gyara shi kada iskar mota ya sa shi mura. Har ma ta ƙara da cewa Anti Rukayya ya karɓe shi ne. Hanya suka kamo yayin da Aisha take jin babu daɗi cikin ranta. Sun yi tafiya mai nisa sannan ta tuna da babanta, ko tantama ba ta yi. Ya yi tafiya ne da ba zai taɓa ɗaukar wannan lokacin bai zo ba. Oyoyo Uncle Aliyu. Tahowa suka yi gaba ɗayansu, yaran maza da mata, suka rungume shi. Cikin wani irin yanayi yake ɗaga ƙananan ƙananan sama, sannan ya isa kujera ya zauna yana faɗin, "Ina anti?" Wani ɗan saurayi ne da ba zai wuce shekara 16 ya ce, "Tana Cameroon." Lumshe ido ya sannan ya ce, "Yaushe ta tafi?" "Yau kwananta 8." "Ta gaya muku ranar da za ta dawo?" "A'a." Miƙewa ya sa hannunsa cikin aljihu ya ciro kuɗi ya miƙa ma yaron yana faɗin, "Ka ba wa yaya Fahad, ina sauri ne. Idan anti ta dawo daga nan zuwa gobe da daddare, komai dare ka zo ka gaya min." Gida ya koma cike da damuwa, sai dai yana shiga falon cikin ɗaga murya Baffa ya ce, "Ina Ruƙayya?" Sunkuyar da kai ya ce, "Ba ta nan." "Ina wasa da kai ne? Wallahi Baffa ba ta nan. Yaranta ne kaɗai a gidan, sun ce tana Cameroon." Komawa Baffa ya zauna yana cike da ɓacin rai yayin da Momi take faɗin, "Ka yi haƙuri, ka bi komai a hankali." Aliyu kuwa kansa a ƙasa ya juya ya koma ɗakinsa tare da faɗawa kan gado ya rubda ciki yana faɗin, "Koma mai Baffa yake zargina da shi, na san ba zai wuce kan wancan auren ba ne." Da haka sosai ya ji hankalinsa ya tashi. A da yake Allah ya sa anti ta dawo, domin ya san dole Innawo za ta aiko ta gurin Baffa, sai dai ita ma bai san yadda za ta ɗauki zancen ba. Washe gari tashi ya da matuƙar zazzaɓi saboda yadda yake jin damuwa sosai. Ga sha gobe yake son zuwa Cameroon, amma ina yana tsoron yadda zai faɗa wa Baffa. Da ƙyar ya iya daurewa da yamman ya fito misalin ƙarfe 5, bai ma san inda za shi ba, kawai dai fitowar yayi. Motar sai ya shiga ya zauna yana ƙoƙarin tada ta, ya ga an buɗe gate ɗin gidan. Motar gidan sa Anti Rukayya ya ga tana shigowa.
Take ya sake ajiyar zuciya ba tare da sani ba, domin ya san duk yadda aka yi anti ta dawo kenan. Jira yake ya ga ɗanta Abba ya fito, amma abin mamaki ita da kanta ya gani tana sakowa. Cike da zulumi ya buɗe motar ya sako, ya nufe ta yayin da tana ganin shi ta sake murmushi. Dab da ita ya tsaya, "Anti, yaushe kika dawo?" "Jiya da yamma, an ce min kaje, ina ta Allah Allah kar ka kama hanya. Gobe nake da niyyar tafiya, wani aiki ne ya tsaida ni." "Ka makara, matarka na ta fushi da kai." Dan kawar da kai yayi domin zuwa yanzu ya san ta san komai. Cike da son ji ya ce, "Kin je ne?" "Eh, ba ma sau ɗaya ba." "Suna nan lafiya ko?" "Lafiya lau." "To kai yaushe ka dawo?" "Jiya da safe. Na dawo ma na samu Baffa sai faɗa yake, yana nuna wai yana zargina ba ni da gaskiya. Jiya ma shine ya ce in kira masa ke." Ɗan dakatawa ta da tafiya tana faɗin, "Wani ya kawo masa labari ne? Shine ban sani ba anti." Jimte zuwa can ta ce, "Ai yana gida yanzu ko?" "Yana nan. Bari in je, kar ka shigo idan ba kiran ka yi ba." Amsawa Aliyu ya sannan ya koma cikin motar sai ya zauna. Rukayya ko ciki ta shiga cikin fara'a momi ta tare ta. Bayan ta ce mata gurin Baffa ta zo, aka kai ta har falonsa. Baffa na sauke ajiyar zuciya suka gaisa da Rukayya, sannan ya ce mata, "Dama ina son ganin ki. Jiya na aika Haidar ya kira min ki, ya ce kin yi tafiya." "I Baffa, ina Cameroon. Jiya da daddare muka shigo, to dama Innawo ta bani saƙo. Ta ce ina dawowa in zo in isar mata da saƙonta gurinka." To na ji. Ni ma ina son ne magana da ke, amma kafin nan ba ni saƙon na mama." Shiru Rukayya ce ta ma rasa ta ina za ta fara. Zuwa can ta ce, "Ni ma zuwa Cameroon ɗin kira na tai. Tunda na ji kira ne saurin tafiya. To da na je sai take min bayanin cewa akwai yarinya da ta sauka a gidan nan watannin baya, wadda Aliyu ya zo da ita." "Eh tabbas, matar abokin Aliyu ko?" "Ito, Innawo ta ce ka yi haƙuri kuma ka fahimci zancen da kyau don Allah." "Ina jinki, mu je, mu je Ruƙayyatu." "To Baffa, wannan yarinyar ba matar abokinsa ba ce kamar yadda ya gaya maka." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baffa ya faɗa sannan ya tsare Rukayya da idonsa yana faɗin, "Ina jinki." "Baffa, wannan yarinya ta dalilin ta Ummi ta koro Aliyu daga can Cameroon ya dawo nan da zama, domin sun nuna suna son juna kuma an yi an yi su raba sun ƙi. A yadda suka bani labari, familin yarinyar ba inda ba su kai maganar ba, har kotu an shiga, amma sun ƙi rabuwa da juna. Da haka ta turo shi gurinka kawai." "Subhanallahi, kin ji irin abin ko? Amma da Aliyu ya zo nan ba yadda ban yi da shi ba, in ji dalili ya ƙi faɗa min. Da ƙarshe na bar shi kawai tunda na ga ba son faɗa yake ba. To kuma Baffa, sai gashi ya kuma yin wani kuskuren a gaba, domin da yarinyar ta biyo shi nan ƙasar bayan shekara 5 da rabuwarsu, ya kamata ya sanar maka ya sanar maka da a bashi shawarar abin da ya dace." Shiru Baffa yana jinjina zancen cikin ransa, zuwa can ya ce, "Ah, ikon Allah, ba na manta lokacin na mashi faɗa akan zuwan shi da ita, amma sai ya rufe min baki da faɗan ajiyarsa aka bashi kuma ma matar aure ce. To abin da ya sa ban damu ba, lokacin yarinyar cikin sun Minat ya barta. Daga baya ya ce min mijinta ya dawo. Ta zo ta min sallama, na mata alheri. Duk ta saba da yara. Yanzu haka ko jiya suna ta cewa za su je Kamarun gurinta. Ai Baffa, da ya ce maka mijinta ya dawo, mota ya sa ta ta koma gida. Innawo ta ce don Allah ka yi haƙuri, kar ka ɗauki zancen da zafi. Dan kafin ta koma gida wani abu ya shiga tsakaninsa da yarinyar." Bata kai ga ƙarasawa ba, Baffa ya dafa kansa yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yana riƙe da kansa Anti Rukayya ta ce, "Baffa, dan Allah ka yi haƙuri, abin da suka guda kenan suka turo shi nan. Amma da ke ƙaddara ta riga fata, soyayya na janta, sai da ta biyo shi nan ɗin. Bayan kuma ta koma da wata 3 iyayenta suka gane tana ɗauke da ciki, wanda aka rasa inda ta same shi domin ba ta kula kowa. Baffa, sai da yarinyar ta haihu aka tabbatar ɗan na Aliyu ne, domin jininsa ya nuna sosai. Ko da yarinyar bata faɗa ba, yaron ya yi kama da shi kamar an tsaga kara." Motsa baki Baffa ya idonsa a ƙasa sannan ya ɗauke gilashinsa da ke gefen kujera ya sa a idonsa. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Shikenan, sai ya aure ta kawai." Jim anti ta yi sannan ta ce, "I, bayan ya je lokacin ta haihu kotu suka kai shi. Nan ta kwashe komai ta gaya masa har tahowar da ta yi da yarinyar." Bayan gama sauraron Rukayya ya ce, "Shikenan Rukayya, ba komai. Ni musulmi ne, dole in amshi kaddara mai kyau da mara kyau. Ni daman na ji kishin kishin ɗin ya yi aure a Cameroon. Na ji daga wani abokina da nake bawa saƙo na musashi. Ganin wani ya sake min magana na ce bari in tuntuɓe ki. Su kuma iyayen yarinya ai bai kamata su yi watsi da ita ba. Wannan auren da aka yi shine maganin abin. Kuma wannan ya isa ya sa zuciyarsu ta huce. Amma fa laifin na Aliyu ne. Inda ya gaya min tun farko da ke zan nema ki sa ta a gaba ki mayar da ita gaban iyayenta. Su kuma iyayen idan suna da hankali lokacin za su gane auren shi ya fi dacewa da su. Ai Baffa, iyayen yarinyar nan ban jin ko me za a yi za su ba da ita." Ta ma saurare.
A nan za mu dakata. Ni Mama Muhibba nake muku fatan alkhairi.